Wayewa ko Iskanci, kashi na 13. Isha da J-Boy kuwa suka ƙarasa hotel ɗin, ya sa aka yi musu odar abinci. Ya ce ta ci amma fir ta ƙi ci. Ya sake kiransu ya ce a kawo mishi lemu mai sanyi, aka ce "Okay sir." Ya kalle ta ya ce, "Shi ma lemun ki ce ba ki sha." Ya ɗan harare ta. Murmushi kawai ta yi tana cire after dress ɗinta. Ƙananan kayan da ke jikinta ya ga sun kama mata jiki sosai, har yana mamakin ta ya aka yi suka shige ta. Gaba ɗaya J-Boy ya shagala da kallonta. "Wannan shine karona na farko da na zo hotel," ta faɗa tana cire dogon wandon da ta sa, wanda ya kama mata jiki. Shirin da ta ji ne ya sa ta juyo tana kallon J-Boy, ta ga ai gaba ɗaya ita yake kallo, a kuma lokacin ta gama cire wandon, don haka ta wurga masa a fuska. Ya yi firgigi kamar wani mai tunani, kana ya daidaita natsuwarsa. Ta ce, "Ya dai, me yake faruwa ne?" Don gani take ba wai kallonta ne ya jefa shi wannan halin ba. Ya dakata da cin abincin tare da ɗan ture shi gefe. Knocking aka yi, ya je ya buɗe. Lemun da ya oda ne aka kawo musu. Ya ajiye tare da dafa kansa. Isha ta zo kusa da shi ta zauna. Ya ji wani ƙamshinta ya daki hancinsa. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya sauke kanshi ƙasa. Isha zuwa yanzu kam ta ɗan fara tsorata, don gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Wai me yake faruwa ne?" Ɗagowa ya sake yi ya ce mata, "Mayar da kayanki." Cike da mamaki take kallon shi tare da ɗan matsawa gefe, saboda yanda ya yi maganar ba wasa. A tsorace ta tashi ta fara sa kayanta tana kallon shi. Murmushi ya ganin yanda duk ta bi ta firgice. Ita kuwa murmushin da ta ga yana yi ne ya ƙara tsoratar da ita. Bayan ta gama mayar da kayanta ta koma gefe ta rakuɓe. Maganar gaskiya Isha ta gama ruɗewa, musamman murmushin da yake ta yi. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Wallahi kada ka cutar da ni, ina gargaɗinka." Tam. J-Boy ya ce, "Aisha, kin san ni waye?" Yanda ya kira sunanta kai tsaye da kuma tambayar da ya mata ya sa gabanta ya mummunan faɗuwa. Ƙura mishi ido kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ɗaga kanshi sama kana ya sauke ƙasa, sannan ya fuskance ta sosai ya ce, "Sunana Jamila Hashim, na taso cikin gata da kulawa. Iyayenmu ba su damu da yadda muke rayuwa ba, ni da ƙanwata Jamila, saboda haka abin da muka ga dama muke yi, kuma ba mai tsawata mana." J-Boy ya shiru na ɗan lokaci, kana ya ci gaba da cewa, "Ba ina so na gaya miki tarihi na ba ne, a'a, ina so ki fahimci dalilin wannan sauyin nawa. Kina ji ko? Aurenki nake so na yi." Isha ta dafa ƙirji ta ce, "Aure kuma? Dawa? Wai ni? Kai ina?" Cikin sarƙewar murya ta ce, "Me kake magana a kai haka? Ka ga ba na son yaudara, ni na ma fasa, tafiya zan yi." Ta miƙe da sauri za ta fita daga ɗakin. Kafin ta kai ƙofar ya janyo ta jikinsa. Suka ƙurawa juna ido, ta yi saurin sauke idon ta ƙasa tana kiciniyar ƙwacewa. J-Boy ya ce, "Ki natsu." Sam bata saurare shi ba. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ki natsu mana." Aya tsorace Isha ta yi shiru, ko motsin kirki ta kasa. Ya ce, "Aisha, ban da niyyar cutar da ke, ya kamata ki fahimci hakan." Ya cika ta sannan ya ce ta zauna. Jiki a sanye Isha ta nemi guri ta zauna. A yanzu kam ko kallon shi ma ta kasa. Ta kasa tantance shin J-Boy mutumin kirki ne ko akasin haka. Gefen ta ya dawo ya zauna, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kamar yadda na gaya miki, wallahi ban da niyyar cutar da ke, kuma da gaske nake, auren ki nake so na yi. Lokacin da muka zo nan ba wannan tunanin a raina, amma daga baya lokaci ɗaya tunanin hakan ya zo min. Na san a yanzu a tsorace kike da ni, ki yadda da ni, bana nufin cutar da ke. Idan da kuwa da hakan a raina, bari zan yi sai na karɓi budurcinki, sannan na yi abin da na ga dama da ke. Amma me yasa ban yi haka ba? Saboda ina so na yi rayuwa da ke, sannan na ji a raina ke shirya ce a gare ni." Isha ta kalle shi da sauri, shi ma kuma ya kalle ta. Sauke idanunta ƙasa ta, shi ma ya kalli gaban shi. Ya ci gaba da cewa, "A yanzu na yadda da abin da kika faɗa min cewa ke ta musamman ce. Na gaya miki wani abu da baki sani ba? Alhaji Isa Balatino kullum cikin kukan rashin ku yake, ke da yayarki. Mahaifinku mutumin kirki ne kuma dattijon arziki." Da sauri Isha ta kalle shi cike da tsananin mamaki. Ta ya aka yi san mahaifinsu? Kenan har ita da Anti Nusi ya sani? Kafin ta ce wani abu ya yi murmushi ya ce, "Na san abin da kike tunani.
A mota ba na gaya miki ina kan hanyata ta zuwa nan aka kira ni ba, wanda na sa ya bincika min asalin ku suwaye, shi ne ya dawo min da report. A yanzu na ma fi ki sanin kanki, sannan har rayuwar da kika yi ta shaye-shaye a da, na sani, to amma ban san takamaimai dalilin ki na son harkar bariki ba, ko kina so ke ma ki yi naki gidan kamar yadda yayarki Nusaiba ta yi? Rabon da ta ji an kira Anti Nusu da wannan sunan ta manta. Ya ci gaba da cewa, kuma na fahimci ba kuɗi ya sa za ki yi ba, hakan na nufin kina da tsananin buƙatar namiji a wasu lokutan. Har zuwa yanzu Isha shiru ta ta kasa magana. Tabbas Jeboy ya santa, sanin da ba wanda ya musu a garin Kaduna. Wata nannauyar ajiyar zuciya Isha ta sauke, kana ta ce, ka yi ƙoƙari sosai wajen gano asalinmu, amma ban ji ka yi magana akan dalilin dawowarmu nan ba. Ya ce, shi ma na sani, amma saboda ba shi muke magana a kai ba, hakan ya sa ban kawo zancen ba. Kin ga Aisha, ina so na yi rayuwa da ke rayuwa mai tsafta. Ban so ki ɓata rayuwarki akan wani dalili da ban san shi ba. Ki amince min, ni kuma zan mayar da ke sarauniya. Ba na so wani abu ya shiga tsakaninmu ba tare da aure ba, kamar yadda na gaya miki. Ina jin cewa ke shirya ce a gare ni, saboda haka ƙin amincewarki daidai yake da mai da angulu gidanta na tsamiya. Don haka ki yi tunani. Isha ta kalle shi ta ce, ba buƙatar sai na yi tunani, amma abin damuwar a nan shi ne, ta ya za mu yi aure ba soyayya? Ta faɗa tana kallon shi, shi ma ita yake kallo, kana ya ce, ba ki so na? Tsirawa juna ido suka yi, sannan ta sauke idonta, saboda wani irin kwarjini da ya mata a karo na farko. Ya ce, kalle ni. Ta ƙi ɗago kanta. Ya kamo haɓarta ya ce, kalle ni. Ta kalle shi tare da rintsa ido. Ya ce, hakan ma ya wadatar. Da sauri ta buɗe idanunta ta ga murmushi yake mata, ita ma sai ta samu kanta tana murmushin. Ya ce, ba zan ƙara tambayar ki kina sona ba, har sai na samu amsar tambayar da na miki ta farko. Sake tambayar ki kamar cusa kai ne ko kuma zan miki dole, saboda haka da sannu za mu fahimci juna har ki bani amsar da kanki. Murmushi kawai Isha ta yi, kana ya ce ta tashi su tafi. Gaba ɗaya yanzu kunyar Jeboy take, ta kuma rasa dalilin hakan. Na ce anya su Isha ba an kamu ba? A ɓangaren su Samir kuwa, an samu dawowa da report akan binciken wayoyinsu da aka yi. Dama DSP Alisani ya miƙa case ɗin ga wani Inspector Musa Alhassan, amma an fi sanin shi da Jangwarzo. Ya yi bincike sosai kuma an gano gaskiyar abin da yake faruwa. An bibiyi kiran wayar da suka yi tsakanin shi da yarinyar nan, ashe ƙarya ta yi wa Samir bai da hannu a ciki, kuma an gano cewa ita da wani ne suka tsara hakan.